Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari Takari kashi na uku, Zainab Idris Makawa, rubutawa daga Huguma Writers, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa a yi sauraro lafiya. Ga mu cikin labarinmu mai taken Takari kashi na uku. A haka kuwa baƙuwa Zinaru ta dinga zuga Hajiya, tana cusa mata ra'ayin fita da mu zuwa Saudiya biɗan kuɗi. Hajiyanmu ta kasa baccin kirki, tana ta tunani. Muryan Zinaru na ta faɗin, na ta mata amo, na ta faɗin, "Ki tafi da su Saudiya aikin aiki, za ki samu kuɗi, kin take." Nan da nan shaiɗan ya rinjaye ta, zi kawai take yi zuwa Saudiya da za ta yi, dole ma ta tafi da mu, tana da buƙatar hakan ɗin. Wannan kenan farko daga cikin littafinmu mai taken Takari kashi na uku, har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ta manta duk wannan baiwar da ta samu da ni'ima na Ubangiji da Allah ya yi mata a garin Kano. Kafin a samu mai sana'ar kasuwa da inda ake samun ciniki irin nata, to a garin Kano sai an tona. Allah Allah gari ya waye take yi domin ta je gidan Zinaru. Kwatancin da Zinaru ta yi mata na masaukin su shi ta bi. Bata sha wahala ba ta gane gidan ɗin. Cikin ƙanƙanin lokaci ta isa da Wanau inda gidan Zinaru take a ƙarshen wani layi. Gidan nan na jan bulo ne, sai kuwa ƙaton gida ne, ƙofar shi na baƙin ƙarfe da yake manne da ginin ɗin. Ko da Hajiya ta zo kuwa, wani ɗan saurayi in fari dogo ya zo ya buɗe mata ƙofa ta shiga. Gida fakan gida ne gaskiya, babu laifi, komai ya haɗu daidai na zamani. Kujeru ne manya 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 manya, sai kayan kallo suna nan da kayayyaki seti masu kyau. Ga dining table a gefe guda, sai wata ƙofa da za ta sada ka da kicin. Shi ma kicin ɗin ya haɗu sosai, komai na kayan zamani akwai a cikin kicin ɗin. Wasu samari ne guda uku ta gani a falon ɗin gidan suna game, kowannensu daga shi sai wando tirikwata da yar singileti. Nan suka yi wa Hajiya sannu da zuwa, wuri guda kuwa suka zauna. Go guda ɗaya daga cikinsu ɗaya ya fata shi ya shiga ya faɗa wa Zinaru. Bayan kamar minti 5 ya fito ya ce, "An ce ki shigo daga cikin uwar ɗaki." Hajiya Zinaru tana zaune a gaban miro tana shafa mai, daga gani daga wanka ta fito. "A'a, mai sharwali, ke ce a tafi da safen nan?" Hajiya na washe baki ta ce, "Wallahi Zinaru ne ce. Tun shekaran jiya da kika tafi kika bar ni da tunani kala-kala a zuciyata, shine na ce bara in zo dan bana son ɓata lokaci, kuma ban san lokacin da zaki koma ba." Zinaru ta lakato mai a yatsanta tana shafawa a kafarta ta ce, "Gaskiya ne, zan daɗe, ba wani daɗewa zan yi ba, zan koma. Kin san yanzu ba wani harka sosai, babu wani harka a cikin Makka sosai, don haka muna tafiya Jidda ne ko Riyadh." Sun ɗan taɓa hira jifa-jifa waɗanda suke yi suna zama da su lokacin da suka fara zuwa aikin Takari na farko. Zinaru tana ba ta labarin wasu sun dawo gida, wasu kuma suna can suna nan suna aikinsu. A cikin samarin da ke zaune a falon ne guda ya shigo yana faɗin, "Hajiya, yau sai mun sayo kayan miya a gidan nan fa, don wadda ya rage bai da yawa kuma sun fara lalacewa." Ta ce, "Ka ɗauki kuɗi can, gashi can a can, ka je ka siyo abin da ya dace a siya." Bayan fitar saurayin, Hajiya ta ce, "Waɗannan yaran ‘yan uwanki ne ko?" Dariya Hajiya Zinaru ta yi, sannan ta ce, "‘Yan uwana na bariki ba, da su na zo daga can. Saurayina ne da abokin shi." "Saurayi fa kika ce, to menene a ciki dan na ce saurayina ne?" Hajiya ta ƙura mata ido na wani lokaci ta ce, "Kai Zinaru, waɗannan 'yan yaran ne zaki ce samarin ki? To yau ai wannan ma kusan haihuwarsu muka yi. Idan ma bariki kike so, ai da sai ki samu daidai da ke, amma ba waɗannan yaran ba." Nan ta shashantar da maganan. Ita dai Hajiya duk abin al'ajabi kawai take ji ya kama ta, mamaki take da waɗannan irin hali na su Zinaru. Sai da ta gama shirin ta tsaf suka fito falo inda Zinaru ke ma Hajiya ta yin samari ko akwai wadda ya mata, ta ja guda daga cikinsu. "Ai barikin nawa bai kai can ba Zinaru," in ji Hajiya. Nan ta ce, "Ashe fa har yanzu da sauranki mai sharwali, don Allah duba fa ki gani suna nan, ba ƙaramin riba za a ci a jikin kin nan ba zuwan nan namu." Zama aka yi sosai inda Hajiya da Zinaru take ta bata shawarwarin yadda ya kamata a ce ta yi tafiya da su Saudiya. Ko ma menene dai.
An kammala game da tafiya, duk wani hanyar da za a bi Zinaru ce ta tsaya mata aka bi, duk abin da za a yi an gama komai. Hajiya ne ta bada kuɗaɗe masu uban yawa da duk abin da ake buƙata. Zinaru ta tsaya mata an tafiyar da komai daidai. Aikan Hajiya Zinaru ta bar ƙasar nan sai da komai ya zamo ma Hajiya daidai. Lokacin tafiya kawai za a jira ya yi su bar ƙasan ɗin zuwa Saudiya, sabuwar duniya. To, tun da Hajiya ta dawo gida daga gidan Zinaru, muka ga canji sosai a wurin ta. Fara'a take yi mana tare da jan mu a jiki. Mu dai kan namu idanu ne kawai, tunda babu daman mu tambaye ta. Ayyukan mu kaɗai muke yi kamar yadda ya kamata, sai dai mun ga Hajiya tana abubuwanta. Washe gari ko muka ga Hajiya ta sa gidanta a kasuwa tana cinikin gidanta da shagonta da wasu mutane. Mu kan dai ba matsalar mu bace, iyaka dai na ji su kai na yar sa ido tana faɗin ƙila Hajiya za ta mai da mu gidajen iyayenmu ne, dan na ga tana magana, kuma ga dukkan alamu na ji tana maganan za ta tafi Makka ne. Jin hakan ya sa na fara murna zan koma gida very soon, zan je na ga Hafsat ɗina da dattijo ɗan ƙanina. Haka na yi ta saƙe-saƙe a zuciyata. Wasu mutane biyu washe gari suka zo wurin Hajiya, mun sun daɗe da ita a cikin shago. Ta kira Yumna ta ce ta je ta faɗa ma kowa ya gyara jikin shi da kyau, za a ɗauki hotonmu. Nan fa muka shiga murna za mu yi hoto. To, ba wasu kaya ne da mu masu kyau ba, dogayen riguna ne kowa ya sa aka ɗauki hoto da shi. Muna ta murna za mu yi hoton bankwana da juna tunda an ce Hajiya za ta bar ƙasa. Sun ba mu kowa, sun ba mu kowace, ba mu san za a tafi da mu ba ne. Bayan mai hoto ya ɗauke mu ya wuce, kwana 2 ko Hajiya ta turo wata mace ta zo ta mana kitso da ƙunshi mai matuƙar kyau ba kaɗan kaɗan ba. Muna ta murna muka fito sharshar da mu kamar wasu 'yan birni. Tun daga wannan ranar da aka mana kitso ba mu ƙara zuwa shago ba, kuma kayan daɗi muke ta ci ba kaɗan ba. Babu wani tsangwama bare takura a gida, babu aikin komai. Kwana 4 tsakani cikin dare muna hira a falon gidanmu, Hajiya ta fito ta zauna a gefen mu, duk muka yi shiru. Waya take lokacin ɗin, amma saboda ladabi sai duk muka yi tsit a wurin ɗin. Bayan ta gama waya ne ta kai duban ta gare mu, lokacin ne ta yi gyaran murya, sai dukan mu muka ƙara mai da hankalin mu gare ta. Ina so dukan ku ku bani hankalin ku, ku saurare ni da kyau. Muka yi shiru cikin ladabi muna sauraron ta. Ta fara magana kamar haka: dukanku ku biyar ne, zan ɗauke ku za mu bar ƙasar nan zuwa Makka gobe da asuba insha Allahu. Na sai da gidana da wasu 'yan abubuwa nawa a nan duka saboda tafiyar da za mu yi. Na san cewa ba za mu daɗe ba, za mu je mu dawo. Ban faɗa wa kowa ba cikin 'yan uwanku ba, saboda da zaran an gama aikin hajji za mu dawo garin Kano mu ci gaba da sana'ar mu. Na ga su kaina duk suna ta murna. Anti Rukayya ce na ga bata yi murna ba kamar sauran ɗin. Allah sarki. Kowa ya shiga haɗa kayan shi ne, Hajiya ta shigo ɗakin mu da kanta ta ce a'a, ba wai da wasu kaya za mu tafi ba, a'a. Kala biyar kaɗai za ku ɗauka, idan muka dawo sai ku yi amfani da su, za mu sayi wasu a can. A haka muka tsinci abin da muke buƙata muka bar sauran. Ni dai kan dai in mun dawo zan kwashi abina zuwa gida. Tun da asuba mai a daidaita sahu suka kwashe mu zuwa filin jirgi. Hajiyar mu ne suka yi ta da wasu suke ta zirga-zirga a wurin, mu dai muna gefe muna jiran yadda za a yi da mu. Bacci nake ji ina ta hamma. Rukayya ce ta ce kwanta a jikina kafin nan hajiyar mu ta zo ɗaukan mu. Ina cikin bacci na je ana tashi na, na tashi a firgice, na ga an ba mu wasu kunshin kaya an ce kowa ga nashi. Wai goro ne a ciki da su kayan miya irin namu na ƙasar nan, wasu kuma wai turamen zani ne a ciki kunshin da sauransu da kayan dai mata. Baccin da ban ƙara yi ba kenan. Duk inda za mu je don a auna mu, mun je an gama komai da komai da abin da ya kamata duka. Cikin ikon Allah kowanmu tafiya kaɗai yake jira. Mun samu tafiya saboda an haɗa mu da wasu mutane ne wadda babu wani abin nan. Allah mai iko. Yau dai gani ni Fatima Muhammad Sani a cikin jirgin sama zuwa ƙasa mai tsarki Makka. Wai a sanadin ‘yar aiki, a sanadin aiki na tafi zuwa Makka, na zamo takari takari. To shi kenan. Farko kenan cikin littafinmu mai suna Takari, kashi na uku. Zainab Idris Makawa ta rubuto mana shi, mu je zuwa. To wannan takaitacce kenan mun ɗaga.
To a nan gida Najeriya kuwa, a can Dogon Daji kuwa, kamar yadda mai gari ya yi alkawarin cewa zai taimaka, hakan koyai ya taimaka sosai wurin neman Gajiya. Ya faɗa musu a masallacin Juma'a a taimaka a yi wa Fadima addu'a Allah ya dawo da ita lafiya. Mutanen ƙauye suka sa Gajiya a gaba da tsina da Allah wadai da ita. Wasu suka ce a yi ta mata in ma magani ne kafin ta yi ma inna magani ne kafin ta ɗauke ni. Wasu kuma suna faɗin kawai dai abin da ya kai inna wani irin yanayi ne. Wani gefe kuwa sun ce ai an faɗa musu cewar sayar da ni kawai aka yi wurin yan yankan kai dan Gajiya har ta yi arziki a birni. Wannan maganganu ne suka tayar wa inna na hankali sosai, ta bi tara mai bata hayyacinta sosai a sosai yanzu. Yaya Hafsat ma da ta fita za ta dawo gida da kuka saboda gorin da ake mata a gari. Inna kuwa kullum tana kai kukanta ga Allah ya tsare mata Fatimanta duk inda take. Tana kuka tana kuma ƙara tuba da cin amanan marigayi da ta yi. Ana cikin hakan kuwa sai gagaje wani mutumin ƙauye ne ya ganta a garin Abuja a kasuwan Wuse. Bata gan shi ba, yayi ta binta ya ga gidan da take, ya tambaya a nan take, aka ce mishi lallai nan take zaune tana haya. Nan kuwa yana aika gida ya ce ya ga Gajiya har ma da gidan da take zaune, ya bincika an faɗa mishi. Kwana biyu mutanen Dogon Daji suka zo wurin wannan mutumi, da taimakon jami'an tsaro aka kama ta. Tana ta faɗin ai ita mai me ta yi da za a zo ana magana ana ci mata zarafi. Irin hakan ne suke kasancewa kawai in ta zo gida mai gari na biɗanta. Lokacin da aka zo Dogon Daji ta yi wuri-wuri da ido. Haka aka kira inna yar Kulu ta zo ƙofar mai gari. Mai gari ya gyaran murya ya buɗe taro da addu'a, kana yi wa mutanen shi nasiha da su ji tsoron Allah a lamarin su na rayuwar duniya, su sa Allah a gaba saboda zafin nema baya kawo samu. Bayan dogon jawabi da nasiha da mai gari ya yi, jikinsu duk ya yi sanyi ga baki ɗaya, ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Magana ma ta kasa, gyara zama kawai take ta yi, duk sanyin da ake zufa take yi. Kafin mai gari ya yi bayanin shi ta ce, a gaskiya na mai gari na san na cuci yar Kulu, wayo kawai ne mata na ɗauki ɗiyarta da sunan zuwa ganin gida wurina. Gaskiyar lamari dai shine na kai yarinyar ta Kano wurin aiki ne, ba wai sai da ita na yi ba. Wurin wata aminiya ta na kai ta aikatau a Kano, an bani kuɗin aikinta na shekara na cinye. Saboda hakan ne ma yasa ban dawo gida ba, don gudun kada mu haɗu da yar Kulu. Tana kaiwa nan duk wuri ya ɗauki salati, wasu suna ta gama suna magana ta gama da Gajiye ne, suna ta mata wai ta gama da inna ne, wasu na tir da Allah wadai da hali na kwaɗayi irin nata. Mai gari ne yayi da gaske aka samu wuri yayi shiru aka nitsu. Mai gari ya ce Gajiye za ta kai wasu Malam Sale da wasu mutane biyu da jami'an tsaro inda Fadima take su ɗauko ta, tace za ta kai su. Sai dai a gaskiya ba ta da kuɗin da za ta biya Hajiya mai sharwali. Mai gari ya ce kada ta damu, zai biya kuɗin ɗin. Aka shirya tafiya da yadda zai kasance. Daga ƙarshe dai Gajiya ta roƙi alfarmar inna yar Kulu, tana hawaye tana roƙon ta gafara. Mai gari ne ya haɗa musu tafiya zuwa Kano wajen ɗauko Fadima. Karfe 6 na safe suka bar gari domin zuwa garin Kano daga Dogon Daji. Sun isa ƙarfe 2 na rana, inda suka ci abinci kafin su wuce shagon Hajiya. Da suka je shagon Hajiya ga suka je sai Gajiye ta ga wuri ya canza mata. Ta isa wuri, wata mata ce fara kakkaura ta gani tana gyara wuta, ta yi mata sallama. Matar ta amsa da Hausanta, alamar dai harshen yare ne. Bayan sun gaisa, matar take tambayar Hajiya mai sharwali mai wannan shago. Matar ta ce gaskiya bata santa ba, don ita sayan shagon nan ta yi a wurin dillalai. Gajiye ta ɗora hannu a kai ta kurma ihu tare da faɗin, na shiga uku, ita Gajiye haihuwar mutum biyu. Ina mai sharwali ta tafi da ɗiyar mutane? Ita wai wannan matar ta ce ai bata sani ba, don ita Lagos, daga Lagos ta zo nan garin Kano ta sayi shago, ita 'yar Ghana ce. Gajiye ihu take kurmawa mutane ana kallonta. A haka mutane suka taru aka zagaye su don jin ba'asi. Wakilin sarki ya ce, dama mun san ƙarya kike yi, mutumiyar banza kawai, kin zo kin sayar da yarinyar mutane kin gudu, ki ce wai nan kika kawo ta. Gaji yana ta sharɓan kuka tana biɗan agaji. Ana haka wani tsoho ya zo ya tambayi ba'asin abin da ya faru, aka gaya mai. Yayi shiru na wani lokaci ya ce a gaskiya in dai matar da ya sani ne tana sai da abinci a shagon nan, ta sai da shago ta wuce Saudiya da yaranta duka.
Kwana 3 kenan da tafiyanta, kuma shago da gidan da ta tashi duka a ciki aka sayar, duk ta bar kayan, ta sayar da komai nata, ta bar ƙasan ne. Eh, lallai kam akwai ta. Wanda daga nan kuwa mutane suka shiga halin ƙaƙani-ƙayi na rashin yanda za a yi. To wannan shine abin da ke faruwa a gida Najeriya. A can cikin jirgi kuwa mun sauka a filin jirgin Jidda lafiya. Daga nan muka bi layin bincike, aka mana screening na shiga ƙasar Saudiya da niyyar za mu yi sati 2 muna ibada. Muna fitowa wajen kuwa Hajiya Zinaru da wani baƙin mutum suka ɗauke mu. Tun a mota aka fara hiran harka zai yi kyau tun da babu wanda ya samu matsala daga cikinmu. Wani gida aka kai mu, sai dai kallo muke yi. Mun ga Larabawa da yanayin ƙasarsu. Mun zauna bai fi minti 10 ba aka ba mu abinci muka ƙoshi. Rukayya ce ta ce mini in tashi mu je mu yi ramuwar sallan da ba mu yi ba. Muna cikin sallah Hajiya Zinaru da wasu suka shigo suna faɗin oya oya, kowa ta kawo bizanta za a je a mata kafin mu koma, don kada a ce ya ɓace a hannunmu, za a ajiye mana. Jikina na rawa muka miƙa wa Hajiya Zinaru, kawai ta dawo gaban mu ta ce ina so kowa ya saurare ni da kyau, ku ji abin da zan faɗa muku. Ta nuna mana bizan mu ta ce kun ga wannan? Muka ce eh. Ta ce to idan ba da shi ba babu batun komawa Najeriya sam, saboda haka ne muka karɓe na kowa daga cikin ku. Kowanne daga cikin ku sai ya kawo kuɗin da muka biya masa na hawa jirgi da kuma haɗa wannan biza da duk wani abin da za a yi, kuɗin da zai kawo har da rabinsa, sannan za mu ba wa mutum abin shi ya koma gida. Wani ihu na Yumna ta yi cikin kuka take faɗin Hajiya ku yi haƙuri ku mai da mu gida, kada ku bar mu a wannan ƙasar. Dalla rufa mana baki kin ji. In ji ƙaton mutumin da suke tare da Zinaru ya ce wa Yumma. Sauran ma da kuka gani suna yi kuwa suna kuka ne dukansu, ni dai ina kallon su ne na yi wuri-wuri da ni. Daga can aka kwashe mu lokacin dare ya fara, wurin wata madan aka kai mu mai ɗan nisa saman wani dutsen gida da yake ƙarami daga ƙasan gidan kuwa talakawa ne kana ganin sa. Muna fita a mota Hajiya Zinaru ta karɓi kayanmu da duk wani abubuwan da muka zo, ta ce wa Hajiya sai ta dawo za ta mata bayanin yadda za a yi. Tun da Hajiya Zinaru ta ajiye mu bata leƙa ba mu leƙa ko ina ba, ga yunwa ga matsi da ya ishe mu a wannan wuri. Mu dai kam mun shiga damuwa na rashin ganin dawowar Zinaru wacce ta tafi da kuɗin da Hajiya ta ƙulla za mu je mu ja jari da shi. Wata makwabciyar gidanmu da muke Laila ‘yar Katsina ce, ita ce ta ɗan taimaka mana da abin da za mu ci. Daga nan kuwa Zinaru bata dawo ba, kuma babu ita babu alamanta, da alama dai ta yaudari Hajiya ne. Hajiya kuwa inda Laila ta ba bata nuna wa Hajiya ai yaudaranta aka yi ba, ta ba ta shawarin yadda za a yi ta mu fara biɗan kuɗi kawai tun da dai muna da yawa. Shawaran da ta ba wa Hajiyar mu kuwa ta ɗauka. Ita ma Hajiya ta nuna mata hanyoyin neman kuɗi kala-kala don mun fara sana'a ne a Jidda. Nan kuwa aka samu muna nan a gidajen Larabawa domin samun abin kula da kanmu. Gidan wasu Turawa na samu aka kai ni inda zan dinga kula da matar da yaronta na goye. Na ji daɗin aiki a gidan saboda da Turanci muke magana. Ita kuma Anti Ruƙayya goge-goge aka sama mata a wani ma'aikata. Hajiya Laila ta ce aikin ba mai daɗewa ba ne, za mu bari mu koma Riyadh saboda can an fi samun kuɗi. Uwar ɗaki na Rita babu laifi a gaskiya, iyaka ta dai kawai ɗaukan yaro ne na ɗan mishi wasa, sai kuma da daddare ina nan dai kuwa in zan tafi gida in tafi, in zan kwana ne in kwana. Amma ina samun kulawa sosai daga wajen Rita. Ina yarinyar ta sosai, ta kula da ni sosai, ban damu da komai na duniya ba, ina yi iya abin da aka sani. A lokacin da za mu fara aiki ne an mana huɗu ba sosai cewar ba ga albashi kaɗai za mu dogara ba, za mu riƙa haɗawa da ɗan dabaru na neman kuɗi, ba wai dai mu ce za mu wani abu ba. ‘Yan uwana kowa na nashi aikin daidai kuwa sun fara sabawa da dai aikin biɗan kuɗin ɗin. Ranar wata Lahadi mutanen gidan da za mu je wurin ibada ne suka zo suka sauke ni a gida wurin Hajiya kafin su dawo, inda na samu Hajiya ba ta jin daɗin jikinta. Ɗan abin da aka bani in kawo mata da ƙyar ta iya ɗago kanta ganin abin da ke cikin ƙaton ledar da na shigo da shi. Duk da Hajiya tana nan dai a yanayi, sai da ta bani tausayi sosai. Amai ta fara yi can kuma Amai da gudawa ya sake barkewa. Na kama ta, na taimaka mata, na gyara mata ɗaki da jikinta, na haɗa mata ti mai kauri daga cikin kayan ti ɗin da aka bani na zo da shi daga gidan aiki na. Hajiya bata daɗe da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Na tashi na gyara gidan ɗin ɗan tsukakken ɗakin mu. Daidai lokacin da na gama, Ruƙayya ta dawo daga wurin aikin ta ita ma. Mun yi murnan ganin junanmu sosai, inda Ruƙayya ta rungume ni tana hawaye. Na sa hannu na share mata hawayenta, na ce, "Kai anti, ki bar kuka mana." "Fadima, dole zan yi kuka tunda ban san ranar da za mu bar wannan ƙasa zuwa gida ba." Na ce mata babu komai, lokaci ne. Mun jima muna hira da ita, tana tambaya na labarin inda nake aiki da duk yadda nake da su. Ta ce, "Fadima, don Allah ki kula da kanki, duk rantsi kake yadda ki zub da mutuncin ki na ɗiya mace, ki kama darajar ki don Allah har zuwa wannan lokaci da Allah zai kawo mana mafita." Na amsa mata da to. Iyayen gidana suka dawo, suka zo suka ɗauke ni muka tafi gida. Kamar yadda aka ce aikin wata 2 zuwa 3 za mu yi, hakan ya kasance. Sai dai ni abin ya yi min daidai, domin ko uwayen ɗakina sun gama contract ɗinsu, za su koma garinsu. Kayan amfani masu matuƙar yawa na samu a wurinsu, na kawo ma Hajiya ta sayar, muka haɗa 'yan kuɗin da muka ƙulla sai birnin Riyadh. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda na labarin namu kuwa, muna nan dai muna ci gaba da tafiya. Yadda ya kasance mun sauka a garin Riyadh daidai, sai godiya ga Allah. Gari ne mai cike da jama'a kala-kala saboda kasancewar garin ita ce babban birnin ƙasar Saudiyya. Ba mu sha wani wahala ba sam wajen samun aiki gaskiya. Da taimakon Hajiya Laila muka samu wuraren ayyukan mu. Still dai wani gidan reno aka sake kai ni. A wannan karo dai katon gida aka kai ni mai matuƙar kyau da shuke-shuke iri-iri. Muna shiga gidan kuwa tun daga wurin nake ganin abubuwa daban-daban. Cikin wani gida ne, ga swimming pool, ga ruwa nan a ko ta ina yana bulbulowa ta cikin wasu duwatsu, suna bawa grass carpet da fulawan wurin. Abin da tamkar a fim nake kallo ba ido biyu ba, don kuwa dai ban taɓa ganin irin hakan ba a rayuwata. Ina ta murna rayuwata zan ji daɗi, ashe ba gidan da muke nufin zuwa ba ne muka shiga. Bayan Hajiya ta yi sallama ne wani matashin mutum ya fito, da harshen Larabci yake tambayar mu wa muke biɗa. Ta ce gidan Al'amin Shahiddin bin Usman muka zo. Ya ce mata ba nan ba ne, ta ƙara shiga na gaba. Kusan duk gidan dai iri ɗaya ne, amma dai da bambanci a gine. Gidan iri ɗaya ne da ɗan bambanci kaɗan. Muna shiga cikin gidan muka iske wata balarabiyar mata a katafaren falonta na alfarma tana kallon talabijin, tashar Makka ce, daidai lokacin da suke sallar azahar. Matar ba babba bace, tana sanye ne da dogon riga da ɗan ƙaramin hijabi a kanta, carbi riƙe a hannunta guda, tana ja a hankali. Cikin nutsuwa ta amsa sallamar mu da fara'a, daidai lokacin da ita kuma ta miƙe ta zo da fara'a ta tarbe mu. Nan suka rungume juna ita da Hajiya Laila, ta sumbaci gefen kumatun Hajiya Laila. Ni dai ina kallon ikon Allah, wai ashe gaisuwansu ce haka. Na ji sun buge da yaren Larabci. Ina gefe dai a tsaye na ga Hajiya Laila tana magana ta nuna ni, da alamar magana take a kaina. Dariya na ga sun yi har ma da tafa hannu, fararen haƙoran matar ya bayyana a waje. Hannu matar ta miƙa min alamar in zo gare ta. Na zo, ta yi mini yadda suka gaisa da Hajiya Laila. Na lokaci kaɗan ta lakaci kumatuna tana magana cikin Larabci, ta jawo hannuna ta zaunar da ni kusa da ita. Magana da Larabci take faɗi, wai gaskiya tana so na, sai dai na yi ƙarama da aiki, amma idan zan iya mata renon yarinyar ta za ta ɗauke ni. Tana shafa kaina tana magana da mutunci da girmamawa. Suka yi cinikin aiki na da Hajiya Laila. Maman Nabila ta shige ɗaki ta ɗauko kuɗi mai yawa, wadda ni dai a lokacin ban san adadin su ba, ta ba wa Hajiya Laila wai kuɗin aiki. Hajiya Laila ta kira ni gefe take ce mini to za ta wuce, don Allah na kula da aiki na, kada na bari a samu matsala ko kaɗan daga fanni na, domin neman dan Maman Nabila tana da kirki sosai. Tun daga wannan rana aiki na ya fara a gidan Alshahiddin bin Usman. Duk wani abin da ake yi hankali na yana can a waje a gida inda muka fara shiga gidan farko. Ina son in koma wurin ruwan nan domin in ga daga ina yake fitowa daga duwatsun nan wadda yake malala a grass carpet. Ɗaki guda aka bani ne kaɗai na, babu wani abin da babu, babun sai kawai babu a ciki. Ni dai ban taɓa ganin komai ba, ko dai na zamo ko ɗan zamana a wurin madareta a Jidda muna kallon fina-finai na Turawa, amma ban taɓa haɗuwa da irin hakan ba.
Maman Nabila mace ce mai yawan ibada haɗi da nutsuwa da sanin darajar mutum. Ita ma haka dai ɓangarenta tana jin daɗin yadda nake kula da ‘yarta sosai. Muna nan muna nan dai ina goya ta, ina mata komai anytime. Abin da ban sani ba, ashe akwai kyamara a ɗakina, suna kallon duk abin da zan yi ma ‘yarsu. Kwanaki 7 ana ɗaukar irin kulan da nake wa Nabila. Abin da ya ba su mamaki shine idan tana kuka zan yi ta lallashinta, in bata yi shiru ba ni ma kuka nake, cikin kukan ne zan jawo yarinyar ina lallashinta. Sai mun gaji za mu yi shiru dukanmu ni da ita. Bacci kuwa a jikina take bacci, a goye ko a cikina ko in goya ta. Jin daɗin hakan ya sa baban Nabila ya siyo mini kayan sawa iri-iri. Idan ka ganni ba za ka ce Fadima 'yar ƙauye ba ce, saboda sanda nake wa Nabila da kula da ita da nake tsakani da Allah ya sa iyayenta suka yi shawaran taimaka mini su sa ni a makarantar da ke unguwansu. Aka sa ni a makaranta ta 'ya'yan masu kuɗin ƙasar ɗin, sai wadda sai wane da wane ke makarantar. Komai dai da albarkacinsa na ƙasar, babu wani abin da ba haka ba. Ranar Alhamis da Juma'a ne ba mu zuwa makaranta, Lahadi da Asabar da yamma sai muna zuwa. Hakan yasa suka ɗauki wata 'yar aiki domin kula da Nabila. Ita wannan matar ɗin Balarabiya ce, 'yar uwarsu. Tunda na tafi gidan aiki na ban ƙara jin labarin 'yan uwan tafiya na ba. Karatu kuwa da renon Nabila shi kaɗai na sa a gabana. Lokacin da zan wuce makaranta sai na leƙa wannan gidan na kusa da mu. Idan na leƙa na dinga kallon yadda ruwa ke fita a cikin dutse yana zuba a ƙasa. Cikin hakan kuwa wata rana ina leƙawa na ga babu kowa a wajen gidan. Da sanda na lallaɓa na je inda ruwan yake fita, na dinga tara da hannuna yana zuba mini a jikina. San ban ji ƙaran buɗe ƙofar da aka yi ba daga cikin gidan ɗin. Wani Balarabe ne ya zo bayana da jallabiya fara, kanshi saye da jar hula, da alama faɗa yake mini. A bayan shi kuwa faɗa yake yi kai. Bayan shi wani mutum ne wanda yake cikin ƙananan kaya na wandon jins, sai wata baƙar riga t-shirt mai guntun hannu, hannun shi riƙe da waya yana yi cikin fushi kuwa. Na farko kawai na ji ya jawo ni baya, amma sai kawai wadda nake gani da alama shine oga ya ɗaga mai hannu cikin wata muryan da ban ji me yake cewa ba. Kawai dai na ji ya ce ya ƙyale ni kawai. Bai ko ƙara waigowa ba ya nufi wata baƙar mota wadda ban kula ma da tana cikin gidan ba sai a yanzu. Ci gaba na ƙara yi da wasa da ruwan nan, duk na jika jikina da shi, sai da na gaji na fito dan ba ni da wani abin nan, babu wadda zai hana ni. Lokacin da na fito kawai idona ya wani waje, alamar dai ya fito waje, alamar na sha wasa da ruwa. Wannan Balarabe na farko da na gani yana tsaye yana jira in fito ya rufe ƙofar ɗin da nake ciki. Har da bye bye na yi masa da zan wuce. Duk na jika kayana sai ɗigar ruwa suke. Sadaf sadaf na shige gidanmu don kada a ganni cikin kayana da suke jike. Ji ne an ja kunne na ta baya, sai kawai na sake jakata ta makaranta ta faɗi ƙasa, jikina ya fara ɓari. Muryar shi kawai na ji na gane baban Nabila ne ke magana. Yana mini faɗan inda na je tun ɗazu an tashi makaranta ni ban dawo ba. Gashi hankalinsu ya tashi. Ina ɗan magana cikin rashin gaskiya na ce motar ruwa ce ta yi mini ɓari a kai. Bai ce komai ba, kusan su Larabawa ba su cika yi wa 'ya'yansu faɗa irin namu na Najeriya ba. Maman Nabila ta zo da sauri ta ja ni zuwa banɗaki, ta haɗa ruwan ɗumi ta yi min wanka na fito. Kada sanyi ya kama ni, domin su tsoron su mura suke yi, tsoron mura suke sosai. Tun daga wannan rana idan zan dawo sai na ɗan tura ƙofar gidan nan na ji ko zan ji ta a rufe, amma a buɗe. Yau ma ina turawa na ji ana mini hon a bayana, da na waiga sai na ga tabbas gidan za a shiga. Na rakuɓe jikin bango, aka buɗe gate ɗin, motar ta shiga, ni ma na suɗaɗa na shige ciki kafin a rufe gate ɗin. Bayan na laɓe ne na je inda yake, hannu na motar ya fito, na ɗauka zai shige ciki ne, sai na fice daga inda nake laɓe-laɓe na, na nufi gurin ruwan dutsen nan na fara wasa. Can na ji an ce, "Ke baki gudun cuta ya kama ki ne wai?" Firgita ne da jin maganar shi, na yi shirin gudu, na haɗu da guntun mutumin nan ta baya na, ya ce min fita. Cikin tsawa ya yi mini magana, sukuku na fita, ina waigen bayana kamar wacce za a biyo bayana. Da gudu na ƙarisa waje, ina jin su suka rufe gate ɗin garam da ƙarfi, ni kuma na aza sauri na shige gidanmu. Ina shiga na dinga jin hayaniya da kuka, abinda ban taɓa ji ba, muryar mace ce take kuka tunda na zo ƙasar sai a yau.
Wasu jami'an tsaro ne guda biyu, da alamar jami'an tsaro ne. Maman Nabila na sharɓan kuka, ita kuma Nabilan tana hannun wasu masu fararen kaya. Ƙaran mota na ji ta asibiti an zo ƙofar mu, sai da na ga an fita da Nabila kamar matatta a hannu. Ban san lokacin da na fara kurma ihu ba, ina faɗin na shiga uku da Larabci, ina tambayan sa me ya sami ƙanwata. Muna kallo aka wuce da ita asibiti cikin motar mu, mu ma muka bi su a baya. Muna shiga asibiti, ko fita ba mu yi ba aka ce mu juya zuwa gida, Nabila ta rasu. Mun yi kuka sosai, hankalina ya tashi da mutuwar. Allah sarki, kullu nafsin za'iqatul maut. Alhamdulillah. Duka duka a nan zan huta a cikin labarinmu mai taken Takari kashi na uku. Za mu ci gaba da labarin ba da jimawa ba. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. A huta lafiya, sai mun haɗu a kashi na huɗu.